A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da farko sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda za mu tattauna cikin shirinmu na baƙonmu na mako kamar yadda muka saba gabatarwa duk sati. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da sarauta.
To, assalamu alaikum jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Alhaji Bala Muhammad Tijjani. Ni ne Bunun Zazzau kuma hakimin gunduman Kaduna Doka.
Na. To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwanka tun daga inda aka haife ka da shekarun har zuwa yau.
To alhamdulillah, ni dai an haife ni ranar 22 ga watan Nuwamba 1965, nan Ibajeji 7 Ibadan Street, cikin gunduman Doka. Kuma an haife ni da 'yan shekaru kaɗan bayan, ko in ce 'yan watanni kaɗan bayan an haife ni aka kashe gwamnan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto. Na girma a nan cikin garin Kaduna, na yi kusan duka rayuwa na a nan cikin garin Kaduna. A nan Kaduna na fara karatuna, inda na fara karatu a makarantar Kaduna Capital School. Nan na yi karatun primary school ɗina. Bayan na kammala primary schools ɗina a nan Kaduna Capital School, sai na tafi secondary school ɗin da ke nan Zaria, wato Alhuda Huda College. A nan Alhuda Huda College na yi ilimin ne karatun secondary school ɗina. Bayan na gama, na ɗan tafi 'yan gajejjerun courses haka. Daga nan kuma Allah cikin ikon shi ya bani iko na samu na tafi Ingila, nan ma na yi ƙarashe sauran karatuna. To bayan na yi karatu, na yi aiki a kamfanoni masu zaman kansu da ɗan dama a cikin jiha. Sannan kuma bayan na yi aiki a kamfanoni masu zaman kansu, Allah cikin ikon shi ya bani iko da dama har na kafa nawa kamfanin, inda nake aikin consultancy na ba mutane shawarwari da sauransu haka. To daga nan kuma Allah cikin ikon shi, mai martaba Sarkin Zazzau marigayi Dr. Shehu Idris, bayan rasuwar mahaifina, ya ga cancanta na da in dawo gida in zo in karɓi kujeran gidanmu. Ya naɗa ni a matsayin Bunun Zazzau kuma na gaji mahaifina a matsayin hakimin gunduman Doka.
Kuma a wane shekara ne baka wannan sarauta?
Eh, Allah ya ciyar da ni wannan sarauta a shekarar 2009, watan August.
To, ranka ya daɗe, za mu so, kamar yadda kake hakimi a wannan gunduma, za mu so mu ɗan ji sunayen wanda suka riƙe wannan gunduma da kake har zuwa Allah ya kawo ka.
To alhamdulillah. Ita gunduman Doka kusan ita ce cibiya a garin Kaduna. Daga cikinta duk aka ɓarɓare ko aka ƙirƙiri dukkan sauran gundumomi da suke kewaye da ita ko suke kusa da ita. Ina ganin shine dalilin da ya sa ta kasance a tsakiyar Kaduna gabaki ɗaya.
Tsakiya, eh.
Waɗanda suka riƙe wannan gunduma a can baya kusan in ce su suka duba ko suka kula da dukkan sauran waɗannan gundumomi waɗanda daga baya aka Kashe su.
yi su.
Domin ita da Kaduna gunduma ce guda ɗaya a dunƙule, hakiminta guda ɗaya ne. To kuma ita gundumar Kaduna ta samu ne bayan gwamna Lugard ya sanya hannu a kan takardar yarjejeniyar ba da aron garin Kaduna ga Turawan mulkin mallaka. Wannan shi ya sa gwamnatin Turawan mulkin mallaka a wannan lokacin ta ga da akwai buƙatan samar da gunduma a garin Kaduna, inda za a ajiye hakimi mai zaman kansa, sannan kuma ya zama tamkar kaman jekada tsakanin su Turawan mulkin mallaka da masarautar Zazzau, wanda ita ce aka karɓi aron Kaduna a hannunta. To a hakan ya sa bayan da aka yi wannan yarjejeniya, An naɗa hakimai kusan guda biyu waɗanda ba Allah bai ba su iko suka yi aiki ba a garin Kaduna. Tarihi ya nuna mana cewa hakimi na farko da aka fara designating, ko wanda Turawa suke ce designating, kamar wanda aka bayyana da shi ko aka nuna shi ake shi za a yi, mahaifin kakana ne, Madakin Zazzau Ibrahim Yaro, ɗan Sarkin Zazzau Ado. To shi Madaki Ibrahim Yaro, Allah bai ba shi iko ya zo ya gudanar da aiki a cikin garin Kaduna ba a matsayin shi na hakimi, saboda ɗan takaddaman da aka samu tsakanin Turawan mulkin mallaka a wannan lokacin da mahaifinsa Sarkin Zazzau Ado. To wannan shi ya sa aka tilasta ma mahaifin nashi ya canza shi Madakin Zazzau Ibrahim Yaro ɗin. To sai da wajen canzawan sai ya ba da sunan ƙanin shi Muhammadu Aminu. To shi kuma Muhammadu Aminu an naɗa shi, Turawan ba su yi jayayya ba ko ba su ƙi naɗin nashi ba. Amma Allah cikin ikon shi, kafin a kawo shi nan ya zo ya zauna ya fara aiki a matsayin shi na hakimi, shi ma ya ɗan yi zazzaɓi, Allah ya karɓi ransa. To bayan rasuwan Muhammadu Aminu sai aka naɗa Iyan Zazzau Abdullahi. To Iya Abdullahi ina ganin shi ne hakimi farko da ya zauna a garin nan ya aiki a matsayin shi na hakimi bayan an ɗan samu wannan, a nan Kaduna. Bayan an ɗan sami ɗan takaddama na farko da kuma wannan da aka naɗa ya zo ya rasu. To da aka naɗa shi Iya Abdullahi, shi ya zo ya zauna ya yi aiki a matsayin shi na hakimi, amma shi ma bai wani jimawa ba sosai, rashin lafiya ta kama shi, ya koma Zaria har Allah ya karɓi ransa. Bayan rasuwan shi sai aka naɗa Wambai Usman. Wamban Zazzau Usman ya zo ya zauna ya ɗan hakimta, shi ma bai daɗe ba sosai, ina ganin ba zai wuce shekara 3 ba da shigowa Kaduna. Sai aka ɗan samu ɗan tangarɗa tsakanin shi da sarki da aka naɗa sabo a wannan lokacin. To dai sakamakon dai wannan tangarɗan dai aka canza shi, aka naɗa Magajin Gari Muhammadu Sambo Aminu. Shi Magajin Gari Muhammadu Sambo Aminu, shi a cikin hakimin Kaduna ina ganin shi ya fi kowane hakimi daɗewa. To da aka naɗa shi yana nan yana hakimtan har aka kawo ga wani lokaci da Kaduna ta kusan ta tashi a matsayin gunduma, ta zama kamar wani yanki na tarayyar mutanen Arewa. Sakamakon wani doka da aka yi a wannan lokacin da ake ce da shi Kaduna Capital Territory Law. To wannan doka na Kaduna Capital Territory Law shi ya haramta ma masarautar Zazzau shiga cikin al'amuran garin Kaduna. Don haka sai Kaduna ta zamto tamkar kamar tana cin gashin kanta ne. To ana cikin haka shi Magajin Gari Muhammadu Sambo Allah ya karɓi ransa. To bayan ya rasu sai Magajin Gari Nuhu Bamalli ya gaje shi a matsayin sarauta na magajin gari. To shi kuma Magajin Gari Nuhu Bamalli ya kasance ɗan siyasa ne a wannan lokacin nan, yana da alaƙa da jam'iyyar take ci a wannan lokaci da kuma gwamnati dai a taƙaice. To bayan ɗan wani lokaci da naɗa shin sai ya zo Kaduna a matsayin shi na kamar kantoma na garin Kaduna. Kamar yadda na gaya maka, Kaduna a wannan lokacin nan an yi doka da aka yi Zaria masarautar Zazzau haramci a kanta, tana kusan cin gashin kanta ne. To da ya zo a matsayin shi na kantoma a wannan tsari a wannan lokaci, sai ya gudanar da al'amuran Kadunan ta sigan mulki duka na zamani da kuma irin na gargajiya.
Sarauta.
To wannan a wannan lokaci ya ba shi dama da ya inganta garin Kaduna, ya yi abubuwa na ban sha'awa, na ban mamaki, abubuwa da suka raya al'adu da kuma sassala da tushen masarautar gabaki ɗaya na ita garin Kaduna. To bayan wannan doka na Kaduna Capital Territory, sai aka samu wani lokaci da gwamnatin mulkin soja ta zo ta nemi ta ƙirƙiri ƙananan hukumomi a Najeriya gabaki ɗaya. To wannan ƙirƙiran ƙananan hukumomi, ko in ce dokan da ya ƙirƙiri ƙananan hukumomi, shi ya danne dokan Kaduna Capital Territory Law wanda ya ba Kaduna daman ta ci gashin kan nata. To ƙirƙiran ƙananan hukumomi da aka yi, Kaduna ba za ta zama daban ba daga sauran ƙasan.
Don haka ita ma Kaduna dole sai ta Yawwa, dole ta tafi bai ɗaya.
Za ta tafi bai ɗaya.
Don haka sai aka mai da Kaduna ita ma ƙaramar hukuma, ba capital administration ba. To wannan dokan da aka yi na ƙirƙirar ƙananan hukumomi shi ba da dama aka ga kuma cewa to ai yanzu Kaduna ta fara bunƙasa, ta tashi daga irin alƙaryar da aka santa a da, yanzu ta fara girma, ta yi cika, ta fara batsewa. Don haka ana ganin kaman taima hakimi guda ɗaya yawa.
Ta yi ƙarfi. Yawa.
To a dalilin hakan ne a wannan lokacin, daidai wannan gaban da aka yi ƙirƙirar ƙananan hukumomi, sai kuma aka ga ya kamata a fasa Kaduna gida biyar, a yi hakimai guda biyar masu zaman kansu. Duk da yake har a wannan lokacin nan Kaduna still ba ta amsa umarni daga masarautar Zazzau. To sai aka fasa Kaduna gida biyar, aka yi Maƙera, aka yi Tudun Wada, aka yi Gabasawa, aka yi Kawo, sannan aka yi Doka nan inda nake. To da aka yi waɗannan gundumomi, sai ya zanto an naɗa musu hakimai. To naɗa musu hakiman da aka yi shi ya kawo wannan tsari kusan in ce da muke ciki na yanzu. A wannan lokacin nan ita Doka nan inda nake aka naɗa Malam Zakari Isa a matsayin hakimi. Tudun Wada aka naɗa Malam Hayatu a matsayin hakimi. A Maƙera aka naɗa Muhammadu Sani, kakana wanda ya haifi mahaifina, a matsayin hakimi. Kawo aka naɗa Malam Sani shi ma a matsayin hakimi. Haka dai to aka bibi aka nannaɗa hakimin. To ana nan bayan wani ɗan lokaci kuma still cikin mulkin soja, mai martaba Sarkin Zazzau marigayi Dr. Shehu Idris ya yi ta ƙoƙari, ya jajirce wajen ganin cewa ya karɓo garin Kaduna ta dawo cikin ƙarƙashin masarautar Zazzau.
Masarauta.
To ana nan ina ganin zamanin ɗaya daga cikin sojojin nan ne, na jin ko Tanko Jafaru Isa ne ko na dai manta dai.
Na.
Eh, ɗaya daga cikin dai sojojin nan ne dai.
sojojin
Sai suka yi dokan da ta kashe ita wannan dokan Kaduna Capital Territory Law gabaki ɗayanta kwata-kwata. Suka kuma ɗauki masarautar Kaduna, ko kun ce Kaduna, gundumomin nan guda biyar na Kaduna nan, suka maida ma ma masarautar Zazzau.
Haɗa ma masarautar
To a nan ne mai martaba ya ba waɗannan hakimai guda biyar sarautu na rauna irin na ƙarƙashin masarautar Zazzau. To a wannan lokacin nan shi hakimin gunduman Doka aka ba shi rawanin Magajin Rafin Zazzau. Shi kuma kakana aka ba shi Uban Doman Zazzau. To haka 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 dai to aka bibbi aka musu sarautu, kuma suka ci gaba da zamansu a hakimai su na waɗannan yankuna. To bayan wani lokaci a nan gunduman Doka shi Magajin Rafi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya karɓi ransa. To bayan rasuwan shi sai aka bai wa mahaifina, amma da aka tashi bashi sai ba a bashi sarautar Magajin Rafi ba, sai aka bashi sarautar Bunu, sannan kuma aka bashi gundumar Doka. To bayan rasuwan shi kuma Allah ya bani wannan masarauta.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji a wani shekara mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris ya maka sarautar Bunun Zazzau?
Eh, ai ni sarautar da hakimtan duka an bani su gabaki ɗaya ne lokaci ɗaya.
A Guda,
Ranar 28 ga watan August, shekara ta 2009. Eh.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ɗan ji janyo hankali game da muhimmancin sana'a da dogaro da kai, musamman a wajen matasa a wannan lokaci.
Eh, lalle kam ka buƙaci sharhi mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu ne wanda yake kusan in ce shi ne ginshiƙi, shi ne tubali, shi ne abin da yake samar da wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali idan har an riƙe shi an yi aiki da shi. Lalle wajibi mun sani kuma mun gani ko a tarihi can baya babu wata al'umma da ta ci gaba Har ta kai ga inda za a iya alfahari da ita ko a yi kirari da ita, inda matasanta suka zama mutanen banza. Wajibi ne, ya zama wajibi a kan matasa su jajirce, su fahimci muhimmancin sana'a da dogaro da kai da kuma jajircewa wajen neman na kansu. Domin ko shakka babu, yin haka yana ƙara cuɗanta gudana na arziki da inganta rayuwa na kowane irin al'umma. Don haka muna amfani da wannan dama, za mu yi kira ga matasanmu da kada su yi ƙasa a gwiwa, kuma kar su yi sake, kar su sakankance, kada su yarda su yi bacci. Dogaro da kai da neman sana'a da ƙoƙarin ganin cewa sun samu rayuwa ingantacce wani abu ne wanda yake kusan ya zama wajibi, farilla ne a kansu. Kuma su san da sanin cewan rayuwa ba zai taɓa inganta ba, ya aminta, ya tafi yadda ya kamata idan har ya zanto yau an waye gari sun zanto ba su da wani gudunmuwan da za su bayar ga al'ummarsu. Sai sun zanto jajirtattu, sun zanto masu dogaro da kansu ne, sun zanto masu kishin kansu, za su iya ba da gudunmawa ta hanya daban-daban wajen ganin cewa mutanensu sun ci gaba, su ma sun ci gaba, dukkan al'umma gabaki ɗaya ta ci gaba. Babu shakka idan har sun tsaya sun dubi dukkan ƙasashen da suka ci gaba a duniya inda ake koyi da su, kusan za su ga cewa matasansu ba zaune suke kara zube ba, ba zaune suke ba sa aikin komai ba, ba zaune suke sun zama cima zaune ba, ba zaune suke suna lalata rayuwansu da na sauran 'yan uwansu ba. Wannan shine nawa huɗuban ko kiran da zan yi akan wannan abin nan na dogaro.
Na. To a ƙarshe muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka ziyarci ofishin hakimin gunduman Doka, sannan kuma muka tattauna da shi a cikin abubuwan da suka shafi al'umma gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah, hakiman da aka yi a nan Doka gabaki ɗayansu Allah ya ji kansu, kai kuma da kake yanzu Allah ya maka jagora. Ku kasance da mu cikin shiri na gaba da yardan Allah. Naku Rashid Abubakar.